Ba su ƙudurta cewa Lata da Uzza ke wani abubuwan ba. To amma me yasa ba zan musulmi ba? A cikinsu suna da gaskiya, suna da amana, suna da ciyar da dukiya, sannan suna da sadar da zumunci. Cikinsu ma ko akwai masu aikin hajji, suna aikin hajji, suna yin salloli irin nasu na lokacin nan, suna zuwa Arfa, suna hawa Muzdalifa, suna Safa da Marwa, duk fa suna yi. Amma aka suka zama kafirai saboda babu tauhidi. Suna yi wa Allah, suna wa'ancan kuma ya mai da su kafirai. Da sun wa'annan ayyukan da suke na ibadu sun bar su ga Allah shi kadai, kun fahimta? To da shi kenan su musulmai ne. Amma suna yi wa Allah kuma suna yi wa wane? Suna yi wa wa'ancan gumaka din. Shi kuma Allah ya ce ana annabi Allah ke cewa ana agana shuraka anin shirki, ni na wadata daga shirka masu shirka. Duk wanda ya aiki dan ni sannan ya dan kara wani a jikina, Allah ya ce ba ruwana da wannan aiki din. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Da haka dole ku fahimci mi tauhidi. Kuma wallahi dole a ga mutane gaskiya, a fito a tsage gaskiya ga masu tauhidi ba tare da tsoron yarfe da maganganu na jifa da sharri da ake mana ba. Wannan ba zai samu fasa komai ba, sai mun ga mutane gaskiyar tauhidi da shirka da abin nan. Da haka duk sanda muka yi maganar tauhidi, to kuma a take za mu magana bid'a da za mu magana shirka. Za mu ce aiki kaza shirka ne. Ina fatan fahimta. Sai mu ce duk wanda ya roƙi wanda ba Allah ba ya shirka. Kina zuwa faɗuwa kika ce kakana, to kin shiga uku, kin lalace. Kina shiga bala'i kika je kika ce aje a roƙa miki rafanai, kin shiga uku, kin lalace, zama mushrika. Kina rataye in yasa a wuya wai yana maganin masifa, kin zama mushrika. Kina sawa ɗaki shi ma wai maganin bala'i, wai yana da wata albarka, zai kawo wata albarka, kin zama mushrika. Ko a shago ko a mashin, ballantana ki ƙudurta cewa ai shi ma Allah ne ana bauta masa, kin zama arniya. Ina fatan kun bince wani abin. To sauran abin da lokaci ba zai ba mu ba gaskiya dan wannan lokacin, amma ga su Malam Khamis, ga su malam nan ana ta karatun tauhidi, kuma ai ta karatu sha da muke barwa a maimaita littafan tauhidi, a samu karar tauhid, ai ta karanta har mutane sai sun fahimta. Mutane suna yin littafin karar tauhid, sun gan shi ba shi da yawa. To amma fa shine kuma ra'asul mali. Shi wannan shine in ka iya ka tsira, in ka iya ka fahimta ka ka tsira. Kun sai idan mutum je lahira da tauhidi, duk rikicin lahira to akwai ran da ta gyarin mashi. Kun gane? Idan kika je tauhidi, duk rikicin da a lahira akwai ran da ta gyarin maki. Amma fa in kika je lahira ba wannan kuma, to ba mafita kuma. Da haka a sa kitabu tauhidi na Muhammad bin Abdul a karanta, a ɗauko littafai manya-manya irin namu na malaman magabata, irin Al'ibana ta Ibn Batta, a ɗauko kitabu ta Ibn Khuzaima, a ɗauko kitabu shari'a, a ringa karantawa mutane. Ka a ce wai littafan sun girma, a ringa faɗa mutane su saba su ji da kunnen su tukuna. Allah ya ba mutane hankali sai tantance abubuwa. Ina fata kun mace wannan abun. Da haka wajibi ne, abu na farko da ke lamunce maki shiga aljanna ya raba ki da shiga wuta shine tauhidi kaɗai ta Allah, shine musulunci, shine imani. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Da haka aqidan mu, duk wanda ba musulmi zai shiga aljanna? Eh, ba Yahudi zai shiga aljanna? Pagan zai shiga aljanna? Kirista zai shiga aljanna? To a dai wani ku a cewa ƴan uwanmu kiristoci, akwai wani abu da naga ana ta yi a wannan zamanin na yaudara. Shugaban ƙasa ma ya taro na buɗe baki ya gaito fastoci. To wannan shegantaka ce aka kawo a duniya, shegantaka ce aka kawo. Me ya haɗa fasto da azumi? Me gamin shi da azumi? In ban da su a cakuɗa ƙarya da gaskiya, a rikita mutane su kasa gane menene gaskiya, a cuci kiristoci su kasa bincike, musulmi a rikita su, babu dalili. Haka na ga wasu gwamnonin su ma saboda munafunci su ma sai su gayyato musulmai buɗe baki a kawo. Wato ana cewa me ake cewa kenan? Wato indirectly, wato duk abu ɗaya ne. Shine abin da malam ce interfaith kenan. Wato wani aƙida nake so a tallata wa duniya, wai ki zauna da ke da kirista ba a san wanda zai ce ba sai an je lahira.
Yawa, Allah muku albarka. A mun san mu za mu dace da mu. Allah bai ce da mu kafarai ba, amma Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allah salisu salasan. Allah ce wanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun zama kafirai. Kuma Allah ya ce inna man yushrik billahi, sai ce mene? Faqad harrama Allah alaihi aljanna wa ma'awahu nar. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah haramta mai aljanna, makomar shi wuta. Da haka duk wanda bai musulunta ba, bai shiga aljanna ba. Mu mun san musulmai ne yan aljanna kadai, kafare kuma yan wuta. Don haka muke kiran kafaran zo su musulunta, domin da mu da su duk mu ɗan goma shiga aljanna. Wannan aƙida ta interfaith tana nan da munin tana ƙara yawa. Da ta nan ta saɗaɗa, ta saɗaɗa har ƙasar Saudiya ta shiga. Kwanan nan aka ce wai sarkin Makka ko shi abinan crown prince, me sunan shi, wai yariman, yawa yariman Saudiya ya haɗa wani taron wai duniya, wai haɗin kan musulman duniya. Wato wannan yana ban tausayi, wannan ɗan sarkin wallahi. Wai yana so sai ya jawo hankalin arna sun yarda da shi, kafaran duniya sun yarda da shi. Kuma bayan Allah ya ga mai cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Allah ya ga mai ce mu Allah ya ga mana duk yadda za ka yi da kafiri ba zai yarda da kai ba wallahi, sai in ka bar addini ka bi nashi. To me za a burge su? A kira taro a sassauta? Wai yanzu a Saudiya ne har za a yi wai sarauniya kyau tsirara, ga ta nan haihuwar uwarta, daga nan nan kirjinta a waje, nan kwankwasanta cikinta a waje, nan an tsaga siket har zuwa abin nan. Wai ita ma ga ta nan, wai ita sarauniya kyau, wai za ta je Miss Universe. Da kuma kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah kyauta malam. Da kuma tutar la ilaha illallah a jiki fa, ta sa a jikinta ba, domin kowa in zai jama da tutar garin su zai je. Tutar Saudiya shine an rubuta green ce, an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Jama'a, a jama'a, ai wannan lamari malam, Allah shi kyauta malam. Wai me yasa? Wai ana tsoron arna, ana tsoron kafarai, ana so sai sun yadda. Ya Allah zai gaya mana abin nan, mu zauna muna wani tantama, muna mu ce muna da wani wayo. Wani wayo za mu yi ne? Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce to dan me za mu tsaya muna neman yardar su? Allah ya ce la tattakhidhu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anitum qad badatil baghdadu min afwahihim wa ma tukhfi sudurum akbar. Ba da sai da mu. To wannan sharri ne, wannan matsala ta interfaith da ake ta yaɗa mutane gamayyar addinai, ka zauna wai ku zauna duk a cakuɗa a ce duk ɗaya ne, kowanne daidai yake yi. Wallahi ƙarya ne, musulunci ne wallahi kaɗai daidai. Kun ga yana ga cin sharrin ƙarshen zamani annabi ke faɗa za a shi ne za a zo a cakuɗa ƙarya a rikirkita har sai ma mutum ya ma menene ina zai nufa tukuna. Amma alhamdulillah mu a ƙasashenmu na Najeriya malaman bai su shiru ba, suna karantar da magana, suna karantar da mutane, ana ta yaƙar wannan aƙida. Duk da wasu malaman ana ba su kuɗi suna tallata aƙidar, amma wasu malaman kuma suna nan suna mene, suna yaƙar wannan aƙida ɗin. Da haka kake wasa da aƙidar ki yar uwa, kar ki kuskura. Malam Idris ya ce fa in su kwana in ci gaba da yi ko? To Allah samu dace. To ai yanzu ne aka zo tafi ɗin wa'azin, ko ba haka ba? To Allah samu dace. Mun ji abu na ɗaya da ke lamunce mutum aljanna shine mene? At-tauhid. To ba za ki zama mai tauhidi ba sai kin mene? Kin fahimci kishiyar tauhidi din. Wani lokaci bai zama mu ba. Abu na biyu da ke lamunce maka samun shiga aljanna shine al'amalu salih. Kun fahimta? Al'amalu salih. Abu na biyu shine aiki nagari. Yanzu kin zama musulma da tauhidi da komai, baki aiki nagari ba, aljanna ba taki bace. Domin awa aka yi ce za a yi. Idan auna kuma kin je lahira baki da aiki nagari, wuta za ki tafi. Shi yasa duk inda ki je Allah ya yi bayanin aljanna, Sai ce jaza'an bima kanu ya'maluna, jaza'an bima kanu ya'maluna. To duk inda ka ji zaka ji an ce Allah ce sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa ne. Aikin ki na gari inda kike yi shi zalimi ce maki shiga aljanna. Kuma kar ku manta, aljanna ko an je mataki mataki ce, ba mataki ɗaya ba ce. Wani nashi gidan ɗan kaɗan, wani yana ta sama, wani can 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 haka, wani ma gaba ɗaya ya shallake ki, gwargwadon aikin ki na gari. To don haka wajibi ne idan kina son shiga aljanna, kina so ki guje wuta, duk abin da kika ji ya zo daga Allah ko ya zo daga manzan Allah na aiki ne na gari, Allah na son shi, na ba da lada, ki iyayen ki abin da ake akan wannan abin. Daga cikin manyan ayyuka na gari akwai sallah. Kun fahimta? Dole ki sallah. Ba za ki ce ke mutum na kirki bace amma ba kya sallah. Ba wani kirki ga wanda baya sallah. Kun fahimta? Kuma sallah babu tsimbire, yau ka yi, gobe ka yi, yau wata ɗaya, wata biyu ana yi, ranar biki a ɗan yi hutu, ko ba haka ba? Ranar sallah ma ɗan yi hutu. A'a, ba wannan ba, sallah titir. Ina fatan fahimta. Domin annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bil abdu yawmal qiyama as-sala. Abinda make sabi farko shine alƙiyama. To kuma ke kin je ga musulunci amma babu sallah, babu ganin hisabi kenan, kin shiga uku. To dole ki sallah. Daga cikin gaba gaba shine sallah. To kuma sallan na ita ma tana da sharuɗa, sai kin yi ta yadda manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama. Domin annabi cewa sallu kama ra'aytumuni, ku yi sallah kamar yadda wannan yin sallah. Idan kika je lahira, sallar ki ta gargajiya ce, inna wajadna aba ana, baki koya ba, baki zo su malaliti sun koya maki ba, to kin shiga uku. Sai kin irin ta manzan Allah. Akwai wani sahabi Khallad bin Rafi, Abu Dawud ya fitar da hadisi, Bukhari ya fitar da wani ɓangaren hadisin sa. Ya zo gaban manzan Allah ya yi sallah. Da ya yi sallah ya gama, ya je ya gaida manzan Allah, annabi ansa gaisuwa. Annabi ya ce koma kai sallah. Ya ce ba kai sallah ba. Annabi ban Allah ya koma ya yi sallah, ya gyara, ya kintsa, ya yi wadda ta fita ɗazu, ya sake zuwa ya je ya sallama. Ya ce ya Rasulullah, assalamu alaikum, na yi sallah. Na ce a koma kai sallah, wannan ai ba, ya ce wannan ba ce ai ba sallah ba ce wannan. Sai da aka haka so uku, annabi na ce ba fa sallah kai ba. A ƙarshe sai annabi ya ce to ya Rasulullahi, na ƙura iyawata, yanzu ka koya min yadda Allah sanar da kai. Annabi ce to kai sa'a, da ka mutu da irin wannan sallan ma aflahta abadan, da ka je lahira irin sallar ba za ka tsira ba ranar alkiyama. Kenan akwai sallar da idan mutum ya yi zai tsira ita ranar alkiyama, akwai wadda in yayi ba sallah ba ce. Kuma wallahi da yawa musulmai da yawa wanda wani irin waccan ta gargajiya ake yi. Shi sa mu 'yan salafiya muke ga alhamdulillah, ba alfahari muke ba, muna godiya ga Allah ne, kuma muna kiran duniya zuwa ga wannan manhaji na salafus salih. Shine duk abin da za mu yi muna da madogara ga yadda Allah ce, ga yadda annabi ya ce. Zan ba ku misali. Yanzu idan muka ce Allahu akbar, ya muke yi? Ce da ke haka za mu ɗaga hannu, ba ya haɗe su muke ko? Eh, ‘yan yatsun su kalli sama ko? Sannan mu yi haka ko mu sa a nan ko? To hadisi ne ce mu haka. Ina fatan fahimta. Ya muke sakin hannun muke ko mun kabara ko yaya ake yi? Za mu ɗauka haka mu ɗora ƙirji ko? To hadisai ne, annabi ne ce mu haka. Ina za mu kalla? Za mu riga mana ɗan wage-wage ne, mana ɗan abin nan, mana haka haka, ko za mu kalli inda za mu sa goshinmu ne? To hadisi ne ce mu haka. Ina fatan fahimta. Duk wani motsi da za mu yi muna da hadisi, muna da aya akan wannan aiki da muke. Ina fata kuma ci wannan abin. To haka duka sauran ibadunmu, azumi ne, zakan, sauransu, to wannan daga cin abin da muke. Don haka muke cewa to abu na biyu da za mu ce muke aljanna, yawwa, shine ki kula da sallah. Kuma sallah nan ki je ki koya, ki yi irin sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma da wahala, domin a gidan biki, a gida za a ce kin cika kakale, ita wannan tano kowa bai iya ba, shikenan ita dan ta fara zuwa islamiyya, to Allah da yake, Allah da ya san mai rabo. A'a, Allah ya bayanin mai rabo, ko ba haka ba?
A to Allah ya ba zalimi ba ne, sai dai mana bayani filla filla, yayi bayanin mai rabo. A to shikenan, a shikenan, ki kenan ana biki fa, ita ce ƙirjin biki, amma ta tsaya ta ce wata an gama sallah. Ko ba haka bai na ƙirjin biki, kirazan biki. To ƙirjin biki ko ana biki, ladan ya kira sallah ke ce alhamdulillah, kake ce kowa sai sallah, a kawo ka ke ce bari a ga kin ɗauki buta kin fara alwala.
Ta yi kwalliya ko
Au kwalli aljanna ta fi mata, ko ba haka ba? Ki alwala ƙirjin biki, an fahimta ko? Ki je Masar, ki je inda ake sallah, ki kabu, ki sha hijabin nan naki malam na yan salafiya, ki sallah ki a tsarake, kai ki ce maza ki maza ki gama. In kin wake ce me ake nema? Masu imani a lokacin ce eh gaskiya su ma bari su tashi su sallah, da yawa za su tashi sallah su ba kin koya masu. Wallahi sai ki rayu da sunnan manzon Allah, Allah ya gaba ki lada baki san iyaka ba. Za ku yi haka ko ba za ku yi ba? Allah ya taimake ku. Allah sa kada wata 'yan salafiya ta je ana biki ta ƙi yin sallah, te gangamejo, ko ba haka ba? Ba gangamejo a musulunci. Kuma ko kin kwalliya ko ke ce amarya, amarya ba an kashe 20,000 a fuska, ko ba haka ba? To a wanke fuskar na ayi sallah. Allah wallahi ko wani adan da mata suke lokacin sai zama abin dariya ma, sai ga mace ta zama kamar ƴar tsana, kuma kuɗi aka kashe, kuma a hana ta yin sallah. Kun fahimta? Ai mace kenta shine in ta wanka ta sa mai ta sa tozali ta yi kitso mai ke da ƙunshi, ta gama ado, duk sauran cike-cike ne. Ina fata an fahimci wannan abin. To da haka dan biki da an yi sa kayan sallah, an sa kayan su daura aure, wallahi kai ya hana yin sallah. Domin idan kina tsimbire to Allah fa bai zai shi wannan sallar ba. Idan biki na hana ki ko wani abu na hana ki sallah, Allah ba zai shi wannan ba. Wallazina an salatim sahuna, kake zama irin wannan, ya zama kina sallah kowace a kuma kan lokacinta. Wannan ita ce sallah ta ki irin yadda manzon Allah yi, ki ta a lokacinta. Ina fatan fahimta. To wannan ita ce sallah ta maki amfani a ranar alkiyama, amma ba kowace sallah ce mai amfani a ranar alkiyama ba. Ya kamata ku sauna abin. Malam Albani Allah ya kanshi da rahama, akwai ƙasar da yi na koyar da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Wari. Yana nan kasa din a YouTube, za ku iya bincika da dai wuraren da suke da shi za su dan bincika. Ke dogara kina kallo ke ma barin gani yadda malam ce haka ake yi, ki tabbatantawa kina ɗaki ma, ko kuma da kin zo ki ce malam san da Allah a koya mun yadda ake sallan manzon Allah, ba laifi ba ne. Kamar can dai Darul Hadis inda muke malam, in mun gama tafsiri duk shekara dama sai mun practical na alwala, sai mun practical na taimama, sai mun practical na sallah. Ina fatan fahimta. Da wankan janaba za mu fa zuwa mu zo mu ƙara sharhi da bayan wankan al'ada da sauransu, wankan idi, wankan kaza, saboda mutane da yawa lokacin sukan manta, wasu kuma a bara ba su fara zuwa islamiyya ba, bana suka fara zuwa, to suna buƙata ci gaba, wanda ba su iya ba su ma su koya. Ina fatan fahimci wannan abu. Abu na biyu kenan ko, bayan tauhidi muka ce mene? Sallah ko? To kuma ayyukan nagarin fa sai sun dace da manzon Allah. Shi abu na uku kenan fa, yin aiki nagarin to shi ma sai ya dace da yadda manzon Allah karantar. Idan yin aiki nagari bai dace da karantar manzon Allah ba, shi ma ba ruwan shi da shi. Allah sa kun gane. Idan kika aiki ga son shi aiki nagari amma bai dace da karantar manzon Allah ba, ba ruwan manzon Allah da mene? Da wannan aikin. Shi ma hadisi ya tabbacin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya zo gida sai ya ji labarin yayi baki. Wani baki ne aka ce sun zo baki, suka ce suna tambayi yadda manzon Allah ke ibada. Aka ce annabi na sallah yana kaza, sai suka ce to gaskiya ba za mu biyo manzon Allah ba, abin da yasa shi an gafarta mai ne, mu kan za mu ƙara ƙoƙari. Ɗaya ce kullum in dare ba zai kwanta bacci ba, sallah zai ringa yi. Sallah mummuna abu ne ko aiki na gari? Aiki na gari ne ko? To ɗaya kuma ya ce kullum azumi zai ringa yi. Azumi aiki na gari ne ko ba na gari ba? Aiki na gari ne. Ɗayan kuma ya ce duk naku wasa ne. Ya ce zai haɗa da azumi da sallah kuma ba zai aure ba, ba ruwan shi da mata. Kawai wata tanga ce maka kuɗin ce ba ne, ba ruwa na, a ni ba ruwa na. Suna kama hanya sun fita, annabi ya dawo, aka ce ai ya rasula kayi baki sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza.
Annabi ya ce a dawo da su, ran shi ya ɓaci. Da suka zo, annabi ya ce, ku ne ko ce kaza? Suka ce, ƙwarai kuwa Rasulullahi, ai mun ga kai an gafarta maka ne, kaga kai naka aikin an ce kana bacci da dare, ka yi wani lokacin ka tayi kai sallah, wata ran kai azumi, wata ran ba za ka yi ba. To mu ya za mu biye maka kada a gafarta maka? Kun lura fa, falsafar tasu kamar mai kyau ce fa. Idan da an ban da ni da ke hukunce mace ka wayannan mutanen kirki ne, ko ba haka ba? Amma annabi nan da nan idan shi juya ya ja ya fada, ya ce ni ɗin nan ni ne manzan Allah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah, amma ba haka nake yi ba. Ya ce ina yin sallah wani ɓangaren dare, wani lokacin yi bacci, wani lokacin wata rana yin azumi, wata rana ba zan yi azumi ba. Sannan ga mata na da gisga sana na zama guda 9 a gida. Annabi ya ce man ragiba an sunnati fa laysa minni. Duk wanda ya kama wata hanya da ba tawa ba, annabi ya ce ba ni ba wannan mutumi din. Kenan duk aiki, duk nagarta aiki sai ya dace da irin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah zai ansa. Amma wa'ancan mutanen, ki duba, aikin kirki ne amma bai dace da karantarwa ba, niyyarsu mai kyau, shi asalin aikin mai kyau, amma ya ci karo da karantarwar manzan Allah, da Allah ba ruwan Allah da wannan aiki din. Da haka duk aikin da zaki sai ya dace da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma alhamdulillah sai an zo wajen mu yan salafiya. Ya kuma ci wani abun ko? Malam ya tunda mu mutuna sun tafi, kuma na san akwai rana gaskiya, ga nan har tana hasko mu. Dan ja birki dole dai a gurje dan faɗi sauran. Shine baicin kula da aiki na gari ya dace da karanta manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin abin da ke lamun cewa mutum shiga aljanna ya hana shi wuta shine al-istiqama. Al-istiqama, in kin samu wa'annan, ga musulunci, ga kyakkyawan niyya, ga sallah, ga kaza, ga azumi, ga su kuma, to sannan kuma ya zama cewa haka kika dore a rayuwarki har ƙarshen rayuwarki. Ina fatan fahimta. Idan babu istiqama a cikin wannan abun, shi ma yana tabbatar da mutum asara ranar alkiyama. Ina fata kun munci wannan abun. Sannan akwai daga cikin kuma nisanta bid'a, ijtinabul bid'a, nisanta bid'a. Domin ko kana wancan abubuwa ga kan musulmi, amma kullun kai kenan cikin bid'a, to yana kai ga lokacin Allah kuma ki ansa aikin can naka gaba ɗaya. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Zan dai tsaya nan, mallam ya matsa insha Allah ta'ala, kuma ga halin rana, wa'azin ya zama hatsin bara insha Allah. Muna godiya. Abin da muka faɗa, kamar da mallam ya addu'a cewa Allah ya sa albarka cikin abin da ke fata kenan, Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, ya amfane ni kaina da sauran dukkan musulmi da kuma wanda zai ji nan gaba insha Allah ta'ala. Allah sa mana albarka ya ba da lada. Wannan fuskoki ne masu alkhairi, cike da alkhairi da farin ciki, kamar da muka da yayi kanne iyaye ga sanan duka su ne a wajen. To Allah shi albarka, Allah ba mu lada, Allah sa aljanna makoma, Allah shi ba don mai sa aljanna fi zuciya makoman mu, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan malaman mu, da ya ji kan iyayen mu da kakannin mu da malaman da malaman da malaman mu gaba ɗaya, da dukkan sauran al'umma musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga ainihin babban malamin Sheikh Dawud Zahiri, Allah maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi. Kamar yadda kuka ji, malam ya janyo hankalinmu ne dangane da tattali domin ranar tashin kiyama. Malam ya mana bayani dangane da ita tashin kiyaman da alamominta. Alamomin ma sun kasu kashi biyu, akwai manya akwai ƙanana, wanda manyan da zaran sun faru to duniyar ta zo ƙarshe. To da zaran duniyar ta zo ƙarshe shikenan sai kiyama ta tsayu. To ranar lahira Allah maɗaukin sarki, malam ya janyo hankalinmu ya nuna mana Allah maɗaukin sarki ya siffanta da siffofi da yawa. Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu, ya ku wanda ya ku mutane, ku sani cewa inna wa'adallahi haq, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Wala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ku kuskura wannan rayuwar ta duniya ta rudar da ku, ku manta da lahira. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, bai sanya rudi dangane da Allah, ka ku kuskura ku yadda ya samu ku rudi. Allah ya ce ba wani ba ne, inna shaytana ne lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Allah ya ce shaytan ne maki ne gare ku, ku riƙe shi a matsayin maki. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi shaytan ƙoƙari yake tattara ku, ku zama daga cikin ainihin yan wuta. Ka gani, ashe kaga ranar lahira ɓangare biyu ne ko, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare suna aljanna, wasu ɓangare suna wuta. Allah ka samu ɓangaren aljanna.
Allah ka nisanta mu daga ainihin wuta. Malam ya yi bayani dangane da sunayen ranar tashin kiyama. An sarata da sunaye da yawa: al-ghashiya, alhaqa ko at-tammatul kubra, al-qari'a, duk ga sunan. Malam ya kawo mana wannan. Sannan malam ya dan mana bayanai kaɗan dangane da ainihin halayen da mutane za su kasance a ranar tashin kiyama. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina am ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya inda suratul Hajj, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ko inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce lalle girgizan ƙasa na ranar tashin kiyama al'amari ne mai girma. Allah ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma ardaha, duk wata mace da mai shayarwa sai ta wurgar da abin da take shayarwa. Wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki sai ta zubar da ciki, cikin sai ya tayi barinsa. Allah ya ce wata ran nasa sukara, za ga mutane suna maye suna magagi, wa ma hum bisukara, ba giya suka sha ba, walakinna azaballahi shadid, azaban Allah ne mai tsanani. Malam ya ƙara mana bayani dangane daga cikin halayen. Allah ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi, ranar da mutum zai guje ma dan uwansa, wa ummihi wa abihi, mutum zai guje ma mahaifiyarsa, zai guje ma mahaifinsa, wa sahibatihi, matarsa zai guje mata, wa banihi, da 'ya'yansa. Allah ya ce li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni, kowa ka gani a wannan ranar al'amarin sa ya ishe shi. Allah ya ce a wata ayin yawma yaj'alul wildana shiba, ranar da zaka ga yara sun zama, Allah zai mai da yara su zama sun yi furfura. As-sama'u munfadirun bi, sama ta fashe abin da ke cikin ta ya fito. Allah ya ce kana wa'aduhu, alƙawarin Allah ne ranar tashin kiyama kuma sai ya kasance. Saboda haka wannan rana ita ce malam yake mana bayani dangane da tattali domin ta. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Kuma Allah maɗaukin sarki da kansa ya ce yau mai ƙumun nasu da rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayi ga Allah ubangijin halittu baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin, babu wani daga cikin ku sai face illa sayukallimuhu rabbuhu, sai face ubangijinsa yayi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu dan tafinta. Mutum ya duba dama gare shi ba zai gani ba sai abin da ya aikata. Mutum ya duba hagu da gare shi ba zai gani ba sai abin da ya aikata. Mutum ya duba gare shi gaba gare shi ba abin da zai gani. Ina fatan an gane. Sai wuta ga tanan tana fuskanto shi. Annabi ya ce ku ji tsoron shiga wuta ko da ta hanyar ba da sadaka ne da tsagin dabino. Jama'a an fahimta wannan ranar ne malam yake mana wa'azi akan cewa mai tattali dangane da wannan rana. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Kuna gani wannan ranar malam yayi bayani daga cikin yanayin al'amura gaba ɗaya za su rikice, za a sauko da rana. Kuna ganin zafin rana ɗin, ana ta sanarwa cewa rana za ta yi ta matso sosai wannan karan, zafin zai yawa. Muna da ganin yadda zafin ya ɗauka. To wannan ranar ne fa aka ce za a sauko da ita ƙasa-ƙasa gwargwadon mil. Wasu malamai suka ce mil ɗin nan mai ruwa yake cewa bai sani ba, mil ɗin da ake dangwalo kwalli ake sawa a kwalli ne ko kuma mil na tafiya ne, ko ma wani iri ne. Jama'a kuna da ganin nisan mu da ranan yadda tafiya ne fa milamilai. To wannan ranar za a sako da ita, mutane za su wayi gari suna tafi suna iyo a cikin ainihin mene zufansu, yawan zunubin mutum yawan wani. Ita ce ranar da malai yake cewa ita tattali dangane da ita. Ranar da kake jin ana cewa wasu kuma za su kasance cikin ni'ima. Ina fatan an gane wannan ranar. To wani hanya za ka bi ka samu wannan ni'imomin? Su ne malam ya kawo mana, ya jero mana. Abu na farko daga cikin abin da zai kai ka zuwa ga wannan ka samu ni'ima kyakkyawa shine mene? Shine ainihin ka sami imani na gaskiya da kuma aiki na gari. Duk abin da ka aikata in dai babu imani to aikin banza ne. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce yahdihim rabbuhum bi imanihim, Allah zai shiryar da su da ubangijinsu zai shiryar da su da imaninsu. Tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im, haka za su kasance a cikin gidan aljanna, ƙoramuna gudanuwa ta ƙarƙashi. Allah ya ce a cikin aljanna ta ni'ima. Allah ka sanya mu gidan aljanna. Saboda haka jama'a, wannan imanin shine zai tsayar da ke, shine yana daga cikin abin da zai tabbatar da ke wajen samun aljanna da kuma aiki na gari. Shi yasa manzo Allah sa su ce man shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya a bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasul, ya shaida cewa annan Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kun ga duk tauhidi ne. Wa anna Isa abdullahi wa rasuli, kuma ya shaida cewa annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kun ga duk tauhidi ne. Yadda cewa annabi Isa kalmar Allah ne wanda ya jefa ta zuwa ga Maryam, zamo ya zamo.
Wa ruhun minhu, kuma rai ne daga cikin rayukan da Allah ya hura. Yadda cewa aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Ko yaya aikin yake, in dai ka samu tauhidi, in dai da aikin ko yaya ne, Allah zai kankare maka zunubanka na zunuban da kai, kuma Allah madaukin sarki ya saka gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wani hadisi falalan tauhidi yake cewa, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, yabna Allah yake cewa a hadisul qudsi, yabna adam, ya kai dan adam, law ataitani bi qarabil ardi khataya, da a ce zaka zo min da cikin ƙasa na zunubi, sun malakaita ni, sannan ka haɗu ni, la tushrik bi shay'a, baka mun shirka. Abinda malam ya mana gargaɗi dangane da kishiyan tauhidi. Manzo Allah sa su muke cewa Allah ya ce la ataituka bi qurabiha magfira, Allah ya ce da sai na zo maka da cikin ƙasa. Kun ga ya zo da cikin ƙasa na zunubi, Allah ya zo mai da cikin ƙasa na mene? Na gafara. Shikenan an gafarta zunuban, aikin da kake da shi sai a ɗauko sai a cincida ka sai ka kai labari. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Malam ya ce daga cikin ayyuka na gari akwai sallah. Malam ya yi mana bayani dangane da sallan nan. Sannan abu na gaba daga cikin ayyukan da za su kai ka aljanna, malam ya ce baya ga sallan sai ka yi sallan irin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya kawo misalai da dabaru da hanyoyi haka. Sannan abu na gaba daga cikin abin da zai kai ka aljanna, wanda saboda ƙarancin lokaci malam bai samu ya kawo shi ba, shine ikhlas. Duk abin da zaka yi in ba dan Allah kai ba, aikin banza kai. Jama'a kun fahimta? Manzo Allah sa su ce cewa man amila amalan, hadisul qudsi ko, ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu bi shirkahu. Duk wanda ya aiki ya yi min tarayya da wani, Allah ya ce zan bar shi da wanda ya min tarayya da shi. Ranar tashin kiyama waɗanda suka yi ba aiki ba dan Allah ba, Allah zai ce ku tafi wurin waɗanda suka yi kuka yi dan su, su ba ku lada, kuma ba su iya ba. Allah ka sa mu dace. Sannan daga ciki akwai al-infaqu fi wujuhil khair, ciyarwa ta fuskokin alkhairi. Ina fatan an gane, yana daga cikin hanyoyin. Sannan kyautata zato ga Allah, bayan mun aiki kuma mu kyautata zaton cewa Allah zai ansa daga gare mu. Su ma wa'annan suna daga cikin ababen da za su taimaka mana. Sannan daga ciki malam ya yi magana akan a nisanci bid'a ko? Sai mun nisanci bid'a. Bid'a tana lalata aiki. An ce bid'a in mutum ya kai matuƙa wajen bid'a, in ya ibada ma Allah baya karɓan tuban shi. Allah baya karɓan tuban dan bid'a har sai ya bar bid'an da yake. Domin shi dan bid'a kullum yana cin gyaran Allah ne, yana cin gyaran manzon Allah. An ce ga Allah ya ce, manzon Allah ya ce kaza, shi yana ganin a'a ga wani abu da ya kamata. Shine abin da malam ya ja numfashi mai tsawo dangane da wannan da'awa ta mu ta salafiya. Kullum abin da muke kiran mutane shine a fahimci alqur'ani da sunnan manzon Allah a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Kaka ɗauko tunaninka, ba buƙatar tunaninka. Sahabban nan da ke gaban manzon Allah suna da tunani fa, amma saboda sun san manzon Allah shine kaɗai Allah ya zaba, ba sa kawo tunanin sai dai su ya manzon Allah ya za a yi. Sai na Abubakar ba shine lamba na biyu ba baya ga manzon, lamba na ɗaya bayan manzon Allah ko? Amma da kan shi zo ce ya manzon Allah allimni du'aan adahu biha fi salati, ya manzon Allah ka koya min addu'an wanda zan dinga yi a sallah. Sai na Abubakar zai iya larabci, ya iya, zai iya kirkirowa, amma sai ya ce na manzon Allah mai albarka. Ina fatan an gane. Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi. Sannan daga ƙarshe shine kyautata mu'amala da mutane. Annabi ya ce wa khaliqin nasu bi khuluqin hasan. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ke saurin kai mutum aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake nisanta mutum daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyautata ainihin kyawawan ɗabi'u. To kyawawan ɗabi'u suna daga cikin mu'amalantar mutane da ainihin kyakkyawan mu'amala. Ka mu'amalanci mutane da irin mu'amalar da kake so a ainihin mu'amalance ka. Annabi ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kuma ku mu'amalanci mutane da kyawawan ainihin ɗabi'u. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka malam da alkhairi. Yanda malam ya zo ya gabatar mana da wannan wa'azi mai ratsa jiki, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Allah maɗaukin sarki wannan wa'azin da ya mana Allah ya amfanar da mu da ku baki ɗaya. Kuma kamar yadda muka saba zan ba da ainihin abin magana zuwa ga ainihin ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Muhammad Sani, dan ainihin ya ɗan gabatar da jawaban da zai gabatar, sai kuma ya ɗan karanto tambayoyi kaɗan gwargwadon yadda aka samu.
Na. To, kamar yadda muka sha faɗi, mafi yawancin lokaci idan an yi lecture irin wannan mun fi so a kawo tambaya ne wadda ta shafi lecture ɗin. Ina ganin ya fi fa'ida. To, daga cikin wanda suka kawo gaskiya akwai wanda muka tattace kamar guda uku haka. Ta farko wannan tana cewa, malam, a cikin tambayar da maganar da kai kayi magana cewa masu liƙa hoton wani a jikin ɗaki ko mota don nufin wato wani fa'ida ya babu kyau. To kaman masu sanya ayatul kursi fa a ɗaki aje, misali a buga ta abin nan.
To wannan calligraphy ake cewa da shi ne ko? Yawwa, malamai sun ce ba daidai ba ne wannan, yana ga cikin bidiyoyi da aka kawo zamani a rubuta, musamman a wani design da abin nan. Malam Uthaymin an tambaye cikin Majmu'ul Fatawa ya ce hakan ba daidai ba ne shi ma, amma shi hukuncin shi bai kai irin wancan na hotuna na mutane da ake sawa ba. Shi abin malamai suka ce wannan bid'a ne, mukhalafa ne, ba daidai ba ne, haramun ne, amma ya sha ban da wancan. Wancan itiqadin amfanarwa da wanda bai da amfanarwa aiki, to wannan shirka ne. Wannan kuma ko dai a sa ne saboda ji wani shi'ur cewa alama ce ta addini ko wani abu ne haka saboda jahilci ta, to wannan babu, ba shirka ba ne gaskiya. Kun fahimta? Sannan in ma mutum ya sa ayatul kursi nufin za ta fa'idantar, shi ma ba daidai ba ne, haramu ne zance mafi nagarta. Amma duka malamai ba su yadda ba su kai shi a matsayin shirka ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace.
Sai wannan take cewa, malam, filin Arfa da ake cewa ana taruwa a nan, to kiyama da za a tashi shi ma a filin Arfa za a yi?
To na farko kiyama ba a filin Arfa za a yi. Ita Arfa ana ɗaya ne daga cikin rukuni na aikin hajji ake kawai, amma filin kiyama na farko wannan ƙasar ba ma a kanta za a yi ba, za a naɗe wannan ƙasar. Ina fata yau mata badal ardu ghairal ardi wa barazu lillahi wahid qahhar. Za a naɗe wannan ƙasar ne, ina za a je da ita Allah ne sani, kamar da hadisi suka tabbatar da haka din. To amma inda za a filin kiyama yadda zuwa cikin wasu hadisai shine wannan ƙasar ta Falasɗin da kake ji ana rikicin nan, nan ne mahashar, nan ne matattara filin inda mutane za su haɗu a hisabi a wannan waje din, a daidai saitin wajen ere wajen. Amma ita wannan ƙasar ne ita ma za a yi, amma location wannan wajen na Filistin ne za a yi abin nan. Da wannan muke roƙon musulmi cewa kuma mu ta yan uwan Falastinawa addu'o'i ga halin suke ciki, suna cikin hali na ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci. Gaskiya ana kashe su, ban taɓa gani ko a tarihi, ina kanta tarihin duwal na duniya da aka yi, daulatul murabidun, daulatul muwahhidin, daular buwahiyya, daula da aka yi wanda za ga an kace-kace, an yaƙi, an kashe-kashe jini, amma ban taɓa jin labarin wannan abin da yake faruwa Falastini ba. Yara ƙanana, in manyan sai laifi, me jariri, me yaro ɗan shekara 3, 4, 5, me yayyayi da za a mai da shi a wannan rayuwa mala, a hana shi ruwa, a hana shi abinci. Kai, ban taɓa jin labarin. Malam Musa, ko taɓa jin labarin wannan masifa? Ban taɓa ganin wannan masifa ba wallahi malam. Kuma ƙasashen musulmi kowa ya runguma hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna da ƙasa kusan 52 na musulmi a duniya, duk kowa ya riƙe hannu. Human rights, UNICEF, duk wannan organization da suke ta suna kare haƙƙin mutane da haƙƙin yara da haƙƙin mata da kare demokuraɗiyya, duka an shiru, an zira ido akan wannan masifa. An zama an yanke hukunci akan Isra'ila, ta ce aikin banza aka, kuma ya zama aikin banza. Wai ƙasashen musulmi abin suke roƙo shine dan Allah a bari su kai ruwa da magani ga wannan ƙasashen. To duk abin da ya ja wannan abin, wannan wata lacca ce mai zaman kanta kawai. Allah kai mu lokacin da a yi wannan magana, kawai lokacin ko a nan ko wani wajen an samu dama, me ya jawo mutane musulmi kaskancin da ake fama da shi? Kina kalla sai kin jinin ki ya ɓaci, gashi kina ji amma ba ki yi ba. Daga ciki shine sun saje da arnan su ma. A yanzu haka za ka nuno su irin wannan askin da annabi ya hana, alƙazo, sai ga an aske nan rabin kai, nan an aske nan, an bar gashi haka. Yawwa, sannan duk shiga su irin wannan abubuwa ɗin, wando duk an tattake shi, fuska babu gemu wanda annabi ya ce a bari. Sannan ɗabi'un turawan shine ke burge su, waƙe-waƙe, mamin wane ne, irin wani abubuwa ɗin yana ga cewa da ke ja mana masifa. Kaga sun ja su ana kashe su, muna ta amsa baƙin ciki. Allah shi kiyaye. To Allah ya sa mu dace.
Na sai tambaya ta ƙarshe, wannan ta ce, malam, a cikin bayani da kayi magana akan ƙasa, ƙasai misali, to ita ƙasa ta ɗaya har zuwa ta ƙasa ta shidan nan, su halittun da ke ciki su ma mutane ne ko halittu ne daban a ciki? Sai na ƙarshe, su kuma duka duka addu'o'i ne kawai da suke buƙata a taƙaice, kaga ba sai abin nan ba.
To eh, to Kamar da Annabi ya faɗa, an tattauna sahabi, kamar da Imam Bukhari ya kawo asare daga wasu sahabai suna cewa cikin kitabun tafsiri cewa ƙasashen nan ita ma yadda sama take da masu raya su, ina fatan fahimta, to ƙasai guda bakwai su ma akwai masu raya su, amma har yanzu dai unidentified, ba a iya tantance menene masu raya su a wajen ba, kuma har yau wani bai shiga ya gano ballantana abin nan, kuma babu wani ƙarara nasi da ya tabbatar da menene ke rayuwa a wajen. Abin da yake akan kike musulma kawai shine da Allah ya tabbatar da Qur'ani, wa min al-ardi mithlahunna, da inda ta hadisi zuwa hadisi cewa akwai kasai guda bakwai, to shine tabbatar da wannan kasai guda bakwai din kawai. Ina fatan fahimta, domin a cikin abin da Allah ke ba da bayani akwai abin da aka riska ka gane hakikanin sa, akwai abin da kuma imani zaka sallama kawai ka yarda da shi. Allah sa mu dace. Sannan masu neman addu'a, mu ma muna nema, mu ma din gaba gaba muke wajen neman addu'a da mu da ku gaba ɗaya. Allah ka san dukkan bukatunmu ya Allah. Muna tawassali gare ka da Alƙur'ani mai girma ya Allah. Muna tawassali gare ka da Suratul Fatiha. Muna tawassali ya gare ka da sunayenka makiyawawa da siffofinka mafiya ɗaukaka ya Allah. Dan rahama ka ba dan halinmu ba ya Allah. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu. Kowa cikin mu ka san bukatun shi, ka san addu'ar da yake, ka san matsalolin ke neman tsarin ka a gare sa ya Allah. Ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka yi mana maganin matsalolinmu gaba ɗaya. Allah ka shiryar da mu, ka sa mu mutu muna musulmai. Allah marƙonka, Allah ka sa aljanna firdausi mu kuma a gare mu. Allah ka sa radda za mu haɗu ka ita ce rana mafi alkhairi a gare mu. Allah ka sa ce rana mafi farin ciki a gare mu ya Allah. Allah ka tsare mu da tsarewa ka ya Allah. Duk wata fitina ta addini da ta rayuwa da wadda muka zama musulmi, Allah ka mana kariya a ciki. Allah ka kare 'ya'yanmu da matanmu da zuri'anmu gaba da sauran al'ummar musulmi ya Allah. Allah ka ba mu zama lafiya a ƙasarmu. Wannan fitintunu da ake fama na kidnapping da waye ya Allah ka tsare mu, ka tsare mu zuri'anmu, ka tsare 'yan uwanmu kuma masu fada wanda suka fada cikin fitinan, Allah ka masu mafita a ciki, su masu kuma Allah ka shirye da su. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ka ƙasƙantar da kafirci. Allah ka raba mu da talauci. Allah kawo mana arziki mai ɗorewa. Allah in ka ba mu arzikin kar ka sa mu kauce ya Allah. Allah in ka jarabce mu da babu kuma Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu ladan haƙun da kake ba masu haƙuri ɗin ya Allah. Allah ka amfana da mu Alƙur'ani. Allah ka amfana da mu da Alƙur'ani. Wannan cibiya ta mu Allah ka ƙara tsare mu, ka ƙara tsare mana ita, ka ƙara ɗaukaka mana ita, ka tsare ta da tsarewa ka ƙara ɗaukaka ta ya Allah. Dama kai kai ta gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki. Allah ka sa aljanna makoman mu ya Allah. Muna roƙon ka iyayenmu da suka rasu ya Allah, Allah gafarta musu. Kakanninmu suka rasu Allah ka gafarta musu. Malamanmu Allah gafarta musu. Malaman malaman kuma Allah ka gafarta musu. Dukkan musulmai tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa da suka rasu Allah ka gafarta musu. Allah ka yanta rahama, Allah ka ya faɗaɗa masu kabarinsu, Allah ka haskaka masu kabarinsu, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe ya Allah, ka mana kyakkyawan ƙarshe. Waɗanda muke tare da su cikin iyamu da marbu da su ba Allah, in ka tashi Allah ka ba mu da su lafiya. Allah ka sauƙaƙe mana biyayya da da'a a gare su ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.